أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا معملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، السادات والعلماء والآباء والأمهات وسائر المتعلمين أمثالي، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, idan ban manta ba, a jiya mun tsaya a aya ta 142 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Muka ji dalilin saukan wannan aya da abin da ake nufi da safe da ma'anonin shi, cewa yakan ɗau yaro kuma yakan ɗau wanda hankalin shi sama-sama. Muka ji duk ma'anonin da yake ɗauka. Kuma yau insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To kafin mu ci gaba, a jiya an rubuto tambaya, wata mata tana tambaya akan fassarar mafarkin waina. Ma'ana dai ta yi mafarkin ta ga waina. To da farko dai malaman fassara mafarki irin su Ibn Shahin da su Ibn Sirin da su Abdulganiyin Nabilisi suka faɗa a cikin littattafansu, suka ce idan ganin waina ta yi, to za a ga cewa wani irin waina ta gani. In farin waina ne da irin nashi fassarar, in ƙonanniyar waina ce akwai nata fassarar, in kuma fakceciya ce wannan ɗin nan mai ake ce mata ma ƙatuwa sinasar, ko ita ce ma akwai da fassaranta, ko yadda ta ga tana tuyan da sauri ne ko a hankali, shi ma malaman fassara mafarki za su lura da shi, da dai sauransu yanayin ganin waina da ta yi. To na farko da muka ɗau cewa in dai ta ga wainan fari fat ne, to ko wannan yana nuna mana cewa za ta samu arziki a rayuwanta. Amma in ƙonanne ne baƙi, to akwai matsala. Akasin wannan ne ba za ta yi arziki ba, za ta sha wahala a rayuwanta. Amma kuma in ƙato ne ta gani, to za ta yi arziki mai yawa kuma za ta yi rayuwa tsawon mai yawa. Ba wanda za ka ga wani shi dai ga rayuwan amma ba abinci, ya tsufa ya tsufa ya ma ƙosa shi ya dai kuma gun ubangijin shi. To amma in dai ƙatuwa ta gani, za ta yi arziki mai yawa kuma za ta tsorai. Amma in ta ga cewa wani mutum ya ɓalla rabi ya bata, to ajalinta ya yi. In ta ga an ɓalla aka ce gashi ta ansa, ta gani haka a mafarkinta, sai lokacin ta fai. In ma za ta dage da ibada ta dage. Amma in kuma ta ga ita ce take bayarwa fa, in ɗaliban neman ilimi ne, za ta zama malama kuma ta ba da ilimi kowa ya amfana da ilimin. In kuma dama malami yi wannan mafarkin yana rarrabawa, to cewa mutane suna amfana da ilimin nan nashi. To idan ta mafarkin tana tuya, amma a hankali a hankali, An fura wuta, an jira ya yi ya ɗan kaza, sannan an cire, an ƙara sa wani, an cire an sa. To ka gani, to wannan arziki zai zo mata, amma arzikin ba sai ya yi jinkiri. Amma in kuma ta ga kawai tana toyawa ne, ta yi ta gama, ta yi ta gama, ta yi ta gama, to ko arzikinta zai zo da sori sori da gudu gudu. To amma idan ta yi mafarkin tana cin waina mai miya, cewa za ta yi arziki a rayuwanta, alaman arziki ne. Amma in ta tana ta gwantsaman shi haka nan ba miya, haka nan take cin shi, to za ta yi rashin lafiya ita kaɗai, kuma ta mutu ita kaɗai. Ka ba wanda ke tattare da ita, sai dai a tafi a dawo a ga ta mutu, kuma rashin lafiya mai tsanani. Amma in mai miya ne to lahiya lau. Saboda haka malaman fassara mafarki suka ce to in ma fari ta gani, in ma ƙonanne ta gani, in ma ƙato ta gani, wannan shine fassarar mafarkin wannan mata. To dama shi haka mafarki yake, wani kaga shi ya mafarkin farin ciki, wani na baƙin ciki, wani na jin daɗi ma. Sai ya waye gari yana ɗan jin shi lagwai-lagwai a wani guri, bai san a cikin fitsari yake ba, yana ta jin daɗi. Haka mafarkin wani yake, ta jin daɗi a mafarki, duk mafarkin shi na jin daɗi. Sai a waye gari sai ga ka sai gan shi a firgice. Kamar yadda mai Hariri, Allah ka ji ƙanshi, ya faɗa a cikin littafin shi Maqamatul Harir, ya ce faka mahalimin sarrahu hulmuhu wa adrakahu rawulan mantaba. Daidaiwa za ka ga mai mafarki, mafarkin shi ya faranta mishi rai, ya ji shi a wani dausayi yana jin daɗi. Sai fa adrakahu rawulan mantaba, sai waye gari, yana wayon gari sai ya ji shi a firgice. Shi yana tunanin yadda ya gani a bacci haka zai waye gari ya gan shi ga abin da yake so a tattare da shi. Akwai kuma wanda za ka zai mafarki mai ma'ana, mafarki mai kan gado, waye gari ya ba da cewa ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. Amma akwai wanda mafarkin shi na hauka ne. Suna a ce mai ka gani, na ga wani mutum babba muna tafiya sai kuma yawo. Wannan kayan mafarkin bai da ma kan gado, hauka ne duka. To ka gani ko kanka ba za ka iya faɗin me ka gani ba. Akwai wanda yakan yi mafarkin haka, ya ce wani ya ce ya ce wani abu, amma shi bai san me zai faɗa ba, ya manta. A ce me ya ce maka, ka ce kai ka manta gaskiya. To kai baka gane me ka gani ba, sai wanda kake so ya fassara maka mafarki zai ce awo kaza ka gani. Kaga ba zai taɓa ganewa ba, kai ne in ka faɗa mishi ya ka gani sai fassara maka, ai kaza ne. Kuma duk abin da ke jawo haka, har mutum yana mafarki wanda bai da kan gado, ya wayi gari ma ya gasa kan gadon shi, rashin yin nafilfiloli ne. Idan mutum ya ce shi kawai farilla zai kama, ba shi bayan nafila, to ko zai ta mafarki mara kan gado, mara ma'ana, mara fa'ida. Shi ma ɗin ya rasa faɗan me ya gani a mafarkin shi. Amma in dai mutum yana yawan yin nafilfiloli, in ya samu lokaci ba abin da yake yi nafilan shi, haka haka za ka ga mutum yana mafarki zai iya ba da labarin abin da ya gani a fassara mishi mafarkin shi. Saboda haka haka kalan kalan mafarki yake. To kuma mu riƙe wannan, duk wanda yana bacci ya mafarkin wani matacce ya faɗa mishi magana, to ya san wannan maganan gaskiya ce kawai, ba tantama ma ya je ya tambayi fassarar shi. Yanzu kakanka yau fati, sai kana bacci sai ka gan shi a mafarkinka ya ce wane ka kiyaye akan yin sallah, ka san cewa fa kana barin sallan nan, ka kiyaye, kawai ka bi maganar nashi. Ko kuma ya ce kana wayuwan gari ka sha kaza, to ka sha, ba sai ka ji an fassara maka maganar shi, gaskiya ne wannan. Amma in kuma mutum yana da rai ka gan shi a mafarki, to nan zaka iya zuwa ka tambaya, kaga kaza, kaga kaza, mai fassara shi. Amma in dai wa fati ba daman ka je ka tambaya, ka gama, shikenan, gaskiya ce kawai. Kaga kuma in kawai gari sai ka ba da cewa kaga kaza, kaga kaza. Kuma iya wannan sai fa ka riƙe sai na fila ne zaka iya wannan, haka iya ba da labari. Akwai wanda ma za ga ta yi mafarki kakanta ya ce mata ta abuwa na fa, sai ta je kai da Allah can ya fa mutu, a ɗau maganan shi, ta ce ba za ta ɗau maganan shi ba, to ta ɗau shi Ta ɗau maganar shi, tana ƙi tana so, haka nan tun da ya ce ta so ne, to ta so shi, domin cewa maganar shi maganar gaskiya yake faɗa, in dai wanda ya wafati ne. Da haka malaman fasara mafarki ka ce to wannan shine maganar matacce in dai faɗa maka gaskiya ce. Da haka wannan shine a taƙaice akan fassarar matan da ta yi mafarkin waina da kala-kalan wainan da kuma da fassarorinsu. Da fatan Allah ka dinga nuna mana alkhairi a baccin, abin da zai faranta mana rai, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa sai yaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Muna cikin bayani akan hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wannan aya, shi lokaci ya halin shi muka ji cewa daga cikin hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wannan aya shine dukkanin wani hukun muka ji cewa su a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya ɗaukan hadisi ahad, ana faji ga mutawatir sai a ɗau ahad. To amma mu a yanzu malamai sun hana, domin hadisi ahad malaman usulul fiqh ko in ce malaman mustalahul hadis suka ce hadisi ahad shine hadisin da mutum ɗaya ji daga manzon Allah, shi ma wani mutum ɗaya ya ji daga gare shi, shi ma wani mutum ɗaya ya ji daga gare shi, wani mutum ya ji daga gare shi, haka hadisin ya zo har aka zo aka rubuta shi. Amma muna ganin mutawatir jama'a ne suka ji daga manzon Allah, wasu jama'an suka ji daga manzon Allah. Ta yanzu mutane an canza a ce za a ɗau hadisi a had ga mutawatir. Dalilin da yasa a lokacin manzon Allah ake ɗaukan hadisi ahad wanda mutum ɗaya ji daga manzon Allah, wani mutum ɗaya ji daga gare shi, za a iya zuwa a tambayi wanda ya giji a ce da gaske ne wani ya ce ka ji daga manzon Allah? In ya ce eh, shi ma da gurin wani, sai a ce da gaske ne, har a zo gurin manzon Allah a ce wani ya ce ya ji daga gare ka. Amma yanzu abi a gani wani sai an fara bi an fara bi ta yanke a rasa ina za a kai shi har zuwa ga manzon Allah. Wani kuma za ta kai amma za a tabbatar da gaske ne ba da gaske ba ne, wa za a tambaya a ji. Amma idan aka dukkan su shiƙa amintattu na tas har zuwa ga manzon Allah, duk kuma kowa jama'a kawo, to ai ba za mu ɗauka hadisi wanda ahad ba ne mu ce za mu ƙala mutawatir ba. Amma a lokacin manzon Allah za a iya wannan. Kuma muka ji cewa a cikin Alƙur'ani za a iya nasikhul mansukh, aya ta shafa aya, ba kuma kawai ma aya ta shafa aya ba ne, har aya za ta iya shafa hadisi. Ai manzon Allah ya fuskanci Baitul Muqaddas, masallacin Qudus, to Allah sai ce yanzu yin kalla Ka'aba. Kaga wannan ayan da Allah ya ce kalla Ka'aba ta shafa hadisin nan na manzon Allah da ya kalla masallacin Qudus. To hukunci na uku shine yanzu mutum ya yi ta ibadu ko ya dage tun kana garinka ka san manzon Allah yana kallon masallacin Qudus ne, to sai ka bi garinka ka je can wani gari, da ka je can wannan garin kai sai kai ta fuskantar masallacin Qudus, ba san an canza alƙibla ba, kana ta sallolinka kana ta sallolinka, sai da ka dawo kana sallah aka ce wai ina kake fuskanta ne? Ka ce inda ake fuskanta wannan, aka ce ina, a yanzu ɗakin Ka'aba ake kallo. Za a ce ne duka sallolin nan sai ka dawo ka yi su tun da farko? Ha, malamai suka ce a in dai ka yi ya wuce. To kuma mu riƙe wannan ita ma ɗin, duk abin da ka kasance kai ba tare da sanin ka ba, ka sani cewa Allah ya anshi wannan. Sai dai in kuma dai kai abin dan ganin idon wani to da ana, amma in dai dan Allah kai normal ana yin sallah kai sallah, amma dai kai ba tare da sanin ka yin wannan abin ba, to yayi. Fa'i to me yasa malamai suka ce, wasu suka ce a in dai kai kana fuskantar masallacin Qudus bayan an canza alƙibla sai ka maimaita duk sallolin da kai, wasu kuma suka ce a ba za ka maimaita ba. Me fa'idan wannan sabanin? Wa fa'idu hadha al-khilaf fil ibadat fu'ilat ba'da an-nushi wa qabla al-balagh hal tu'adu am la? Dalilin saɓani shine yanzu duk ibadan da mutum yayi bayan an yi nusuhi an shafa wannan hukuncin, An shafe shi, amma kai lokacin labari bai zo maka ba. To shin duk hal to ada amla, sai ka maimaita duk ibadun nan ko daidai shikenan sun wuce, Allah ya ansa? Su malaman suka ce kai, sai fa dai ka dawo da su, duk sai ka yi su. Wasu suka ce a sallolin ka sun ai baka sani ba, ko bayan an yi nusi kai baka sani ba. To shikenan. Wa alaihi tambaniya mas'alatul wakil. To idan muka ɗau wannan, za mu kiyasi akan masu shari'a da masu alƙalanci da lauyoyi, akan su yanzu za mu kiyasi. Wa'anda 'yan uba lokacin da aka ce musu manzon Allah ya canza alƙibla, Allah ya umarce shi ya kalla Ka'aba, me suka yi? Ai juya suka yi ko suka kalla ɗakin Ka'aba. To za mu kiyasi da alƙalin da ka ce ni na wakilta ka ka dinga hukunci da sunana. Kai da ka wakilta shi sai kai aka cire ka, shi yana ta zuba hukunci da sunanka. Ai wani ya ce duk in aka kaza aka kaza to kaza za a yi, to saboda ka ni wakilin shi ne ai kaza, kai da zuba hukunci, shi an ma cire shi, kai kana ta yin hukuncinka. Sai wani mutum yi laifi ya kashe wani, aka tabbatar hukuncin shi kisa za a yi, sai ce an fa cire shugabanka, za ka ce ne kai a shi kenan ba za a kashe ka ba. Sai wani in ya zo ya ce a kashe ka, to shi kenan, ni dai ba zan kashe ka ba tunda an cire shugabana. Malamai suka ce ina, sai an kashe wanda ka ce a kashe. In kila daga nan ma dai an zo an faɗa tun da ka sani, yanzu sai ka hukunta, amma sai an zartar da abin da ka ce. Ba za a ce a ai an cire ka, ta za ka zo ka ce kuma a kashe shi. Sai dai in wani ya zo, a'a, sai an zartar da hukuncin ka, kaga yanzu ka sani, to sai a yi abin da za a yi, amma dai sai an yi abin da ka ce a yi, saboda cewa ka zartar da hukunci kuma ya yi. Na mun ce duk abin da ka riga ka aikata shi, wannan malamai ba saɓani ya yi. Yanzu baiwa ce ta mace, ita fa baiwa ta mace hukuncin ta kamar hukuncin namiji na astara, in dai ta kulla giwanta da kuma cibiyanta, to shikenan za ta iya sallanta in dai baiwa ce. To sai ta je wani gari tana ta sallanta a rufe giwa da cibiya, sai kai ka ce a faɗa mata kayan tata, sai ta yi sallan azahar, la'asar, magriba, isha, asbahi, za ta ƙara da azahar. Ba a zo an faɗa mata yan tata, kai tun da safe ka ce kayan tata. Sai da tana ma sallah za ta ƙara wani sallah, sai aka ce an fi yan tata, za ta ce ne kai yanzu sai ta dawo duka sallan nan ta sa sutura, ta dawo ta yi tun daga sallolin nan da ta yi. Ka gani su kenan sun wuce, malamai ba su saɓani a nan ba, ya wuce kenan saboda ta yi wannan sallolin. Amma saɓanin da malamai suka yi shine kana cikin yin abu, shine a nan saɓanin yake, ya za a yi? Ita yanzu da ta yi sallah tana cikin sallah a haka, duk gashinta kan a buɗe, hannunta na a buɗe, to tana cikin sallah sai aka ce an yanta ki, za ta ɗauko mayafi ne ta ci gaba da sallah ko da za ta yi sallama sa mayafi ta yi sallah ne? Imamu Shafi'i da Imamu Malik suka ce ta ci gaba da sallanta a haka, in ta gama sannan sai hukunci zai hauta. In za ta wani sallama ce ai asali na bai wace ba, ta ce za ta yi haka ba, a ba za a yarda da wannan ba, sai ta sa suturanta sai ta yi sallah. Kamar sallah uriyanan sun waje da soban fi salatihi aw ibtada a salatuhu sahihan famarida. Kamar mutum ne yi sallah tsirara, musan cewa ya, amma a lokacin su kafin ka ga mutum ya yi kaya biyu ko uku aiki ne, amma yanzu ka ga mutum a wani katon gana mazgo a cikin kusa an jejjera su, wata mutum zai ce wai zai sallah tsirara ma, in dai ba ma mutum ya je daji can ba, ba gida gida ba gida gaba ba baya, ka cika kaya za ka yi wanka iska ce sama da su. Kaga a nan lokacin sallah ya za ka yi, za ka ce ne to ba za ka je za ka yi sallah ba, haka nan a tsarin ka za ka yi sallah in dai wannan ne. Amma yanzu kafin a samu wannan sai dai a irin wannan lokacin sai zamana cewa ka yi sallah a tsirara, Kana cikin yi ko sai aka ce wane ga kaya nan, ya za ka yi? Kaga wannan Imamu Abu Hanifa ya ce yanke sallan nan, ka sa riganka da kayanka kai sallah kawai. Ko kuma an ɗauke ruwa ne, ba ruwa, sai ka famfo dama a buɗe, kana sallah sai ka ji sha, za ka ce ne kai za ka yi ci gaba da sallanka. Imam Malik ya ce ci gaba da sallanka a haka, in ka gama sallanka in za ka yi wata sallan in akwai ruwa sai ka yi, amma dai yanda ka ci gaba da sallanka da taimama ka yi alulanka, ba kana ji an ce an kawo ruwa kai sallama ka je kai ba. Wannan Imam Qurtubi ya ce ba masaban Imam Malik zai Imam Shafi bane, amma shi Malam Abu Hanifa ya ce ko me kake yi, in ma baiwa ce tana cikin sallah wani a jikinta wani abu a jikinta a buɗe, in dai aka kawo riga ta sallame ta sa. Shi ya ce ko me kake sai ka yanke. Wa qala Abu Hanifa yaqta, ko me kake sai ka yanke wannan abin ka je kai sai ka ci gaba da abinka. Saboda haka wannan shine hukunci na uku da ke ƙarƙashin wannan aya. Muka cewa hukunci na farko a cikin Alƙur'ani akwai nasu mansukh. Hukunci na biyu shine a lokacin manzon Allah za a iya ɗaukan hadisi ahad a bar mutawatir, saboda cewa za a iya tambaya asalin daga inda abin ya fara. Kuma cewa hukunci na uku shine wanda ya ibada ba tare da ya san hukunci ba, shin zai maimaita duk ibadojin nan ne ko ba zai maimaita ba? Muka ji Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce ba zai maimaita ba. Shi kuma Abu Hanifa ya ce yanke sallan za ka yi, ka je ka yi abin da za ka yi sai ka ci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ya Rasulullah ka faɗa musu lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma dukkan su na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce al-mashriq bi ma'ana jihatu allati tashruqu min ash-shams, gabas inda rana take bullowa, ai in ta bullo tana faɗawa, to ta inda take faɗawa shine maghrib, inda zamu daina ganin ta shine maghrib, mafaɗar rana. Malaman luga suka ce daga wannan mashriq ɗin za a iya tsaro kalmomi kalmomi har 26. Za a iya samo shari'a, sharaƙa, sharaƙa, shauƙun, mashriqiyun, mushriqun, mashriqun, mashariqun, mustashriqun, shariqun, sharuqun, sharqiyun, tashriqun, ashriqun, ashruqa, istishraq, istishraqa, mushriq, mashariqani, mashriqani, mashariqun, shurqatun, shurqa'un, sharuqun, shariqun, tasharraqa, ashraqa, ishraq. Ce to duk da wa'annan duk asalinsu daga mashriq, ma'ana inda rana take bullowa. Malamai suka ce abin da dai ake nufi ba wai a ce lillahi mashriq Allah yana da gabas yamma bane, ai lahul mulkul mashariq wal magharib, mulkin gabas da mulkin yamma dukkan su na Allah subhanahu wataala ne. Abin da ake nufi kenan. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu duk na Allah ne subhanahu wataala. To tunda Allah shi ne yake da mulkin su, falahu an ya'mura bitawjihi ila ayyi jihatin sha, har sai inda Allah ya ce a fuskanta. In ya ce nan, nan za a kalla, in ya ce gabas, gabas za a kalla. Daga duk mulkin su na gabas da yamma na Allah ne. Allah subhanahu wataala ya yahdi man yasha wa ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wataala shi ke shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Isharatin ila hidayati Allah ta'ala hazihi al-umma ila qiblati Ibrahim. Wannan shi ke nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai shirye wannan al'umma bisa ga fuskantar alƙiblan Annabi Ibrahim. Domin annaban banu Isra'ila tas inda daga banu Isra'ila yake annabinsu masallacin Qudus yake fuskanta. Amma shi manzon Allah ai ba ta Annabi Yaqub ya zo ba ko ta Annabi Isma'il ne. Kuma shi Annabi Isma'il shi ba da cikin banu Isra'il, lantana a ce shi Isra'il ne, Annabi Yaqub ne asalin Isra'il din. Mun ja kisan shi cewa lokacin da ya kai dare yawa ya gari, mala'ika ya ce mishi ba sunanka Yaqub ba, yanzu sunanka Isra'il. Aka samu banu Isra'il. Annabi Isma'il kuma manzon Allah ta Annabi Isma'il ya zo.
To saboda haka Annabi Ibrahim, manzon Allah ya zo jaddada addinin Annabi Ibrahim ne. Sai sa yake so to Allah ya umarce shi fuskanci alƙiblan Annabi Ibrahim. To ka zo jaddada addinin mutum, ina ya fuskanta? Inda yake fuskanta. Sai sa manzon Allah ya so Allah ya canza mishi alƙibla, ya zama da cewa yana fuskantar ɗakin Ka'aba ne. Saboda haka Allah shi ke shirya da wani al'umman bisa ga fuskantar ƙiblat Ibrahim, fuskantar alƙiblan Annabi Ibrahim. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan. Ala ramma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibayhi wa in kanat lakabiratan illa 'ala allazina hada Allah wama kana Allahu liyudi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, haka ne muka sanya ku al'umma wasaɗan, ai fiyayyun al'umma, litakunu shuhada 'ala nas, nan ku zama na cewa masu shaida ga mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance me muku shaida shi maɗin, ay kuna rasulu alaikum shahida, manzon Allah ya zama ne mai muku shaida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu sanya alƙiblan da kake kanta ba, Ka'aba kenan, mun sanya ta ne don mu san wanda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda ba zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah wa ma kana Allah liyudi'a imanakum inna Allah bin nasi lara'ufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ce duk da cewa juya alƙiblan nan al'amari ne babba, domin a cikin sabbai akwai waɗanda suka yi ridda, wasu kuma suka zama munafukai ma. Saboda haka sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce canza alƙiblan nan duk da abu ne mai girma, amma Allah ya kane ba don wage wulaƙantar da imaninku ba. Inna Allah bin nasi lara'ufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ne mai jin kai ne mai tausayawa ga talikai. To wannan aya ita ma dalilin sokanta kamar dalilin sokan aya sai kule ne, faɗan da Yahudawa suke manzon Allah na alfahari cewa shi bai da alƙibla. Wa kama annal ka'aba wasu al'arsh, wasu malaman suka ce ai da Allah subhanahu wataala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, saboda ai Ka'aba tsakiyar ƙasa take. Duk daga garin da zaka zo in dai kana son tsakiyar ƙasa, Ka'aba ne. Ka ƙara dawo a taƙaice dai garin Makka ita ce tsakiyar ƙasa, duk in ka zo nan zaka tsaya, in ka zo shine tsakiya. Ai sai sa Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, al'umma a tsakiya, saboda alƙiblan ku ita ce Ka'aba. Wasu malaman suka ce ai ja'alnakum dunal anbiya wa fawqal umam, muka sanya ku a tsakanin annabawa kuma a burbushin muna da burbushi a saman talikai. Wagawa Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم Fi qaulihi ta'ala wa kazalika ja'alnakum ummatan, ai wa kazalika ja'alnakum ummatan adalan ake nufi. Da Allah subhanahu wataala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana nufin adalan wanda suka fi kowane al'umma adalci. Abin da zai nuna mana haka shine ya muka ɗau Zuhair bin Abi Sulma, kuma shi wannan Zuhair bin Abi Sulma maƙin jahiliya ne, amma ana ce mishi sha'irul mukallaf. Shi in zai waƙa yana sa hikima, ba kawai irin sai Imru'ul Qais wani a ta zubowa ai gazan ne a sa wannan, amma shi sai ya tsaya ya kallafa kanshi, sa kaza a cire kaza, sai ka ta da waƙa. Shi yana sa abubuwa masu hikima. Idan kana jin waƙar kai ka ce ma ya zo asalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana sa abubuwa ne wanda kama a lokacin manzon Allah yake sawa. Kuma shi ne wanda mahaifin Ka'ab bin Zuhair da shi da Bujair, domin shi ya jira ya jira yana son ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya imani da shi. To bai sami imani da shi ba, bai rayu ba lokacin, sai ya ce ma Ka'ab bin Zuhair da Bujair bin Zuhair, to shi in bai rayu ba su su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ka'ab ya zama mawaƙi, dan Ka'ab shi ma ya zama mawaƙi. Kaga ya biyo baban shi Zuhair bin Abi Sulma. Saboda haka za ka ga waƙoƙin shi, shi Zuhair bin Abi Sulma dan jahiliya ne, amma waƙoƙin shi akwai hikima. Kamar da yake cewa ala kulli shay'in ma adallaha batilun wa kulli na'iman la mahalata za'ilu. Cewa ya ce duk abin da ba Allah ba, nake ce maka dukkan shi ɓataccen abu ne. Su jahiliya wani shi mai shagon shi ko dai shi dai ba dai yana dan Allah shi ba shikenan, amma shi ce abu duk abin da ba Allah ba, ya ce to duk wannan abun ɓataccen abu ne. Wa kullu na'imin, duk wani jin daɗi zaka ga mutum ta jin daɗi la mahala, babu yanke ƙauna cewa wannan abun sai ya ƙare. To kaga a lokacin jahiliya manzon Allah ya faɗa musu cewa duk wani abun daɗi yana ƙaruwa, cewa duk abin da ba Allah ba, amma shi kaga me sai ya sa hikimomi a waƙoƙin shi. Ya faɗa ya ce yana waƙe wani ƙabila, ya ce hum wasu ɗan yardal anamu bi hukmihim iza nazalat ihdal layali bi ma'azami. Ya ce su wannan ƙabilan hum wasu ɗan anam, nan zaka ce ne su ne tsakiyan talikai, shi ma'ana su ne mafi adalcin talikai. Yardal anamu bi hukmihim, duk talikai suna yarda da hukuncinsu. Ai siyaƙin maganar za mu kalla, yardal anamu bi hukmihim kuma sai a ce su ne tsakiya, sai dai a ce su ne mafi adalci, talikai suna yarda da hukuncinsu saboda cewa su masu adalci ne. Saboda haka kaga a nan ya nuna mana cewa ana nufin wasu ɗan adalan. Kuma Malam Ibn Shahid al-Andalusi ya ce la tazhaban fil umuri fardan la tas'alan in sa'alta shadadan wa kun minan nasi jami'an wasada. Yace duk in za ka yi al'amari kar ka zama na a baya, ai gaba da kai, a je da kai, kuma kar a fara tahiya ka zama na cewa kai ka ƙega ta iyaka shu a to ba a wannan, ya ce kar kai wannan. Da kuma annasi jami'an wasaɗa, ka zama na an je da kai inda aka tsaya ka tsaya, in an ci ka ci gaba, ka zama na cewa kai komai da mutane kana mai adalci, ba an haka tafiya da kai ana nan ana nan kai ka fit kaucewa, tafi tare da su, in an tsaya a tsaya, an je komai adalci. Kaga a nan dai wasu ɗan yana nuna cewa adalci. Saboda haka su haka dama Larabawa suke, suna jin wani abu su gane ba a yaransu sai su koma waƙa. Domin Alƙur'ani wasu kalmomin Larabawa ba sa ganewa, sai domin su ba su da dictionary, ba su da mu'jam a lokacinsu. Mun ba a yi mu'jam ba sai bayan tabi'in aka yi mu'jam. To su sabai to ina suke tabi'in, har ba su shigo tabi'in ba, ba su da mu'jam, ba su da dictionary na Larabci. Kaga sai dai waƙoƙi in suka shigo haka suka ga hema, in suka ta yi daidai da gurin sai ce aho ashe ga abin da ake nufi nan.
Haka su Larabawa suke, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, iza sa'altumuni an gara ibn Qur'an faltamisuhu fi shi'r diwan al-arab. Ce idan kuka tambaye ni akan wani kalma baƙo na Larabci, to ba sai kun sha wahalan tambaya na ba. Faltamisuhu fi shi'r diwan al-arab, ku nemi fassarar wannan abin a shi'ir na Larabawa, domin su waƙoƙin Larabawa shine mujim ɗinsu. Ku je can za ku ga abin da kuke so. Saboda haka shi ma a nan kaga waɗannan waƙoƙi da muka bi sun nuna mana cewa wasu ɗan ma'ana adalan ake nufi, wasu ɗan wadi ni ma'ana khairuhu. Kuma in aka ce wasat, idan aka ce wasaɗin wadi, shi a nan zaka ce ne mafi adalci, a nan zaka ce a mafi alkhairi ne, a nan zaka ce. Yanzu lambu ina fi alkhairi? Tsakiyan shi, gefe-gefe dai akwai iska, akwai komai, amma zai iya zama akwai maciji. Ya zo kana ɗan miƙe ƙafanka sai ka sos, kaga za ka sha wahala. Sai ka zo tsakiya, ga mutane ga kowa, akwai kukan kuda. Su haɗa kukan kuda yana burge mutum, ka ji kana jin akwai daɗi. Saboda haka tsakiya za ka ji irin kukan kudan nan da yawa, ka ji ta nan, ka ji ta nan, ga lambu ga shukoki, sai wanda kake so. Saboda haka in aka ce wasu ɗilwari, za ka ce ne adalcin lambu. Kanan sai dai ka ce ai haihuhu, mafi alkhairin lambu shine wasu duhu tsakiyar shi. Kaga a nan zai zama cewa mafi alkhairin shi ne. Wa fi hadis khairul umuri awsaduha. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul umur, fiyayyen dukkanin kowane al'amari, awsaduha, mafi alkhairinta. Wa an Ali radiyallahu anhu qala alaikum bin namt al-awsat, ay hadhihi al-umma lam tughulgul wan nasara wala qasaru taqsir al-yahud. Sayyidina Ali ya ce yana gare ku bin namtil ausat, ku zamana cewa kuna bin hanya madaidaiciya tsaye. Ai abin da ake nufi, kar ku ƙetar iyaka yadda nasara suke yi, domin su duk nasara duk abin da aka ba su za su nuna maka sun fi ka, sai su wuce kawai, kawo kuma an yi hauka. Su kuma Yahudawa, su da ake so a yi daidai sai su takaita, ba su yi yadda ake so ba. Ka gani, to mu musulmai ba mu ba wuce iyaka, mu ba tsayawa baya. Ni ma'ana abin da Sayyidina Ali yake nufi kenan, ku mana cewa masu bin hanya madaidaiciya, abin da yake nufi kenan, kan mu ƙetar iyaka, kan kuma mai takaita. Allah subhanahu wataala ya ce litakunu shuhada ala nas, don ku zamana cewa masu shaida ga mutane. Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya ce fi riyadi tafsir, inna Allah ta'ala yas'al al-mursalin wa yas'al al-umam, kama fi qawlihi ta'ala falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Shehu Ibrahim Inyas ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana tambayan wanda aka aiko musu da annabi da kuma annabawan, duk Allah yana tambayan su. Qala idza jitama al khalaiq awwaluhum wa akhiruhum, ya ce idan ranar alkyama, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taga dukkanin halittu, na farkon, na ƙarshen, mala'ikun, aljanan, mutanen, kowa da kowa za a tara su a ƙasa ɗaya, kowa na gurin duk ya cinye kowa, za a zo za a yi hisabi. Ya ce to farkon wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ma hisabi shine alƙalam, wanda Allah ya rantse da shi. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, to shi ake fara ma hisabi, domin ai Allah ya umarce shi ya rubuta duk abin da zai faru a lauhin mahfuz. Idan ranar alƙiyama ta yi, Allah zai ce a kira alƙalam. Lokacin kuwa idon shi zugu-zugu, to zai faru? Da aka kira alƙalami za a zo da shi. Allah subhanahu wataala zai ce ya kai alƙalami, shin ka aikata abin da na umarce ka?
Na ce ka rubuta a Lauhil Mahfuz? Ya ce Allah na yi, na rubuta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ce to, ce ka rubuta duk abin da na umarce ka? Sai ce Allah na rubuta. Sai a ce Allah sai ce a kira Lauhil Mahfuz. In an kira Lauhil Mahfuz, Allah zai ce alƙalami ya ce wai ya aikata abin da na umarce shi, duk ya rubuta ayyukan baya a tattare da kai. Sai Lauhil Mahfuz ya ce Allah, alƙalami ya aikata umarninka. To alƙalami ya sha, kaga ya huta. Sai kai ma Lauhil Mahfuz baka tsira ba, ka tsira da wani ko? To kai ma akwai naka. Lauhil Mahfuz, shin ka sanar da mala'ika Jibrilu saƙon da na ce ka sanar da shi, annabawan da zai je gugun su musu wahayi? Sai mala'ika Jibrilu sai ce, sai Lauhil Mahfuz ya ce Allah na faɗa wa mala'ika Jibrilu duk annabawan da za a musu wahayi da garurukansu da komai nasu. Sai Allah ya ce to a kira mala'ika Jibrilu. Dan aka kira mala'ika Jibrilu, sai Allah subhanahu wataala sai ce mishi Lauhil Mahfuz ya ce ya yi abin da na umarce shi, duk ya rubuta, duk ya faɗa maka annabawan da zaka je gurin su da wanda zaka musu wayi da abin da na ce. Sai mala'ika Jibril ya ce Allah, Lauhil Mahfuz ya haka, ya yi haka. Shi ma Lauhil Mahfuz kaga ya tsira, ya sha. Sai shi ma mala'ika Jibrilu, sai Allah subhanahu wataala zai ce to annabawan da Lauhil Mahfuz zai ce duk ya sanar da kai wanda zaka je ka musu wayi, to shin ka musu wayan? Mala'ika Jibril ya ce Allah na yi. To waye farkon mursali da Allah ya aiko shi? Annabi Nuhu. Ba annabi Adam ba ne shi, annabi Adam ai shi da aljanna yake ko? To shi dan aljanna ne shi. To amma 'yan duniya ake nufi wanda ya fara zuwa yana cewa a bar kaza ai kaza, a bar kaza ai kaza. Annabi Nuhu za a kira. Idan mala'ika Jibrilu ya ce ya isa, sai Allah ya ce to a kira Nuhu. To shi Allah ba annabi Nuhu zai ce ba, ta Allah zai ce a kira Nuhu. Za ka kira annabi Nuhu, ga mutane fa ana ta kallon me zai faru. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi Nuhu, mala'ika Jibrilu, bi ma'ana Jibrilu ya ce ya isan maka da saƙon da muka ce ka isar. Sai ce ya isar. Kaga mutane uku sun sha: alƙalami, Lauhil Mahfuz, mala'ika Jibrilu. To annabi Nuhu sai kai. To shin ka isar mawa da mutanenka abinda Allah ya ce ka isar? Sai ce Allah na isar. Allah subhanahu wataala zai ce to ina al'ummar naka? Sai ce ga sunan. To su dama sun san me suka aikata, sai su zo kusa. Allah sai ce to wai Nuhu ya ce ya isan muku da saƙon da na ce ya isar. Su ce kai, ma a tana min nazirin, ba wanda ya zo mana, ko ƙeyan wani annabi ba mu gani ba mu. Ba ma annabi Nuhu ba kawai, ba wanda ya zo kan ma a ce ai to ai Musa zo, ba wanda ya zo musu. Annabi Musa ce a to wannan fa da annabi Nuhu za a fara. Annabi Nuhu zai ce ni na fa na zo muku. Za su ce ba shi bane, su ba wanda ya zo musu. Kai su fi mutuke fuska sun manta ma ko. Annabi Nuhu sai ce to Allah zai ce to kaji dai mutanen ka sun ce baka isar da sako ba. Sai Allah sai ce to shi ya ce ya isa ko? Dama manzon Allah ya ce albayyinu talil mutai, shaida wanda yi da'awa ne, to ai da'awan ya isa, ina shaidan ka? Sai ce ummatu Muhammad, al'umma manzon Allah su ne shaida na. Sai ya zo da al'umma manzon Allah, muka kuma ga mana muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, ana zuwa da mu. Sai annabi ya ce Allah, wa'annan su ne shaida na al'umma manzon Allah. Sai su kuma mutanen annabi Nuhu daɗi suke ji a kira su. Su in banda za su suna ganin cewa mun fa ƙarke muka zo, ta wanda ya zuwa ƙarke zai san wanda suka zo a farko. A kira su, a su zo dai irin su sun shirya annabi Nuhu ya wani ne. Ha, ana zuwa da mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to Nuhu ya ce ku ne shaidan shi akan cewa ya isan ma mutanen shi da saƙo. Sai mu ce eh Allah ya isar. Sai Allah ya ce ah, me hujjan ku?
Sai mu karanta mu Allah ayoyin da take nuna cewa Annabi Nuhu ya aikar da saƙo. Har a ƙarshe ya ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Duk mu ba su labari sai ce to an fa ta kan yanzu, ya ce wallahi ƙarya ne, ba ka ba ne. Ta yaya za su yadda da haka? Kun zuwa ƙarshe za ku ba labarin ɗan bako ko ƙamshin kun ji ne kai suka tashi wallahi ba su yadda ba, wannan duk kai faɗa ne. Sai a ce to ku kun ce ya isar, to kuma wai hujjan ku? Sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya saukan mu da alƙur'ani. A kira manzon Allah, a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce shi ma wai hujjan shi, ce mala'ika Jibrilu. In aka ce mala'ika Jibrilu, to shi daga waye ji? Sai ce daga Allah. Ai an gama magana. Sai Allah ya ce haka ne, sadaka ummatu Muhammadin wa sadaka Muhammadin wa sadaka Jibrilu wa sadaka Allah. Kaga an gama, Annabi Nuhu shi ma ya sha. Saboda haka haka ranar alkiyama ake zuwa, wannan ya zo, wannan ya zo, ai ta bugawa. In wannan ya kuɓuta to masha Allah, in kuma mutum mai kuɓuta haka za a yi ta yi, a yi ta yi har sai ya kuɓuta. Da haka Annabi Nuhu shi ma dai ya sha. Saboda haka sai sa Allah subhanahu wataala ya ce litakunu shuhada annas, kuma gashi nan mun zama masu shaida. Kuma Annabi Nuhu shaida akan cewa Allah ya aiko shi da duk ayoyi. Saboda haka shine sai sa Allah ya ce litakunu shuhada ala nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Wa hadha alhadith jaa fi sahih al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri. Wannan hadisin ya zo a cikin Sahih al-Bukhari ne daga Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito wannan hadisi. Wa qalat da'ifatun ma'ana al-aya yashhadu ba'duhum ala ba'd. Ai ba al'umman manzon Allah ba ne koi za su musu shaida ba, shashi na mushashi ne, wasu wasu su mana haka abin yake kasancewa. Ai yashhadu ba'duhum ala ba'd, shashi na shashi shaida ba'd al-maut, bayan an mutu, kowa ya mutu. Kama sabata fi sahihi Muslim kitabul janaiz an Anas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala حين مرت به الجنازة فأثني عليها خير فقال وجبت وجبت وجبت. فقال عمر فداك أبي وأمي، مر بجنازة فأثني عليها بخير فقلت وجبت وجبت وجبت. Cewa akwai lokacin da wata aka zo da wani matacce ne haka, sai mutane suka ce Allah sarki, bawon Allah, bawon Allah, bawon Allah, kowa cika da tuni akwai shi da yin kaza, kowa ya taiban shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat wajabat wajabat. Sai tunan Umar bai gane ba, domin su haka sahabbai suke, in suka ga bakon abu sai sun tambaya. Har matan manzon Allah, manzon Allah ya zama su gane ba, sai ya Rasulullahi ya kace kaza, ba su gane me ake nufi da kaza da kaza da kaza ba. Sai manzon Allah ya ce wajabat wajabat wajabat, wajabatin nar ko wajabatin janna, ba a gane ba. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, babana da mamana fansa ne a gare ka. Sai manzon Allah sallallahu sai ya ce ya Rasulullahi, an zo da janaza ka ce wajabat wajabat, to ya Rasulullahi me ake nufi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ake nufi wajabat aljanna ta wajaba wannan mataccen ake nufi. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asnaitum alaihi khairan wajabat lahu aljanna wa man asnaitum alaihi sharran wajabat lahu an-nar. In dai kun yaba mutum to ya wajaba a gare shi Allah ya sa shi aljanna. Amma kuma in dai kuka ce kai ai gwanda da ya mutu, ai mun ma gode mu Allah kaza kaza, a to wajabatin nan to fa dan wutan wannan kowa ma ya kosa ya rasu, a to wannan wajabatin lahu an-nar. Manzo Allah ya ce antum shuhada Allah fil ard, antum shuhada Allah fil ard, antum shuhada Allah fil ard. Manzo Allah ya ce ku ne masu shaida na Allah a ƙasa. To tun daga ko a duniya hukum mutum shaida, to ai shikenan mutum ya huta. Saboda haka wa fi ruwayat Jabir, wayan Jabir ya ce ai na farko da manzon Allah ya ce wajabat wajabat, aka ce wajabat janna, Ai daga kabilan mu take, inji Jabir ya ce na kabilan mu ne, daga Banu Salima aka zo da wannan janaza. Na biyu kuma daga Banu Haris ce, aka ce wajabat wajabat, bi ma'ana ta wajaba a gare ta wuta. Na biyu ne. Wa an Abi Aswad annahu qala ataitu al-Madina fa waqa'at biha maradun fahum yamutuna mautan zari'an فجلست إلى عمر بن الخطاب فمرت به الجنازة فأثنى على صاحبها خير فقال وجبت، ثم مر بأخرى فأثنى عليها الشر فقال عمر وجبت، فقال أبو أسود ما وجبت يا أمير المؤمنين؟ Shi Abu Aswad na ce ya je garin Madina lokacin wata cuta yana faruwa a garin Madina, kai sai ka ga mutum ana ciwo, wani ciwo kai mutum wannan ya kifi, wannan ya kifi, ana ta mutuwa fa kan me. Sai aka zo da wata janaza an yi wafati, sai suka ce Allah sarki bawan Allah, kowa ya be shi kawai. Sai na Umar shi ma sai ce waje ba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi. Sai Abu Aswad sai ya gani sai ce abu ya gane abin da ake nufi da waje ba. Sai ga wata mutane suna cewa kai wanda da ya mutu wallahi zai gane. A sai na Umar ya ce wajabat, sai Abu Aswad ya ce ma wajabat ya amirul mu'minin. Sai ce a an zo da farko an ce wajabat ya gane aljanna ne, to an zo da wannan kuma an ce wajabat wuta kenan fa. Sai ce a aya amirul mu'minin. Sai na Umar ya ce a'a, na aikata yanda manzon Allah ya yi ne. In aka yi mutum wajabat janna, in aka ce aka yabe shi da sharri wajabatun na. Qala qultu kama fa'ala Rafi sallallahu alaihi wasallam ayyuma muslimin shahida lahu arba'atu bi khairin adkhalahu Allahu aljanna. Qala fa qulna wa salasa, fa qala wa salasa. Qulna qala fa qulna wasnani, qala wasnani, thumma lam nas'aluhu an wahid. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda mutane huɗu suka mishi shaidan alkhairi, wannan ya ce dan aljanna, dan wasu wani suka yabe shi cewa Allah sarki da wani da an kaza da wani da an kaza, kowa ya yabe shi har mutane huɗu, to na dan aljanna ne. Amma an mutane suka yabe shi da shari to dan wutan. Sun ka ce amma in kuma mutane suka yabe shi mutane uku ne fa, sai ce shi ma dai aljanna ta waje ba gare shi. In biyu ne fa suka mishi cewa Allah sarki amma mutumin kiki shi ma ɗan dai ce ko mutane biyu ne dai. Amma sai wani sai mishi ko mutum ɗaya ne ba, sai ai mutum ɗaya mishi sai za a ce kai da ma dai kawai an haɗa baki da shi ne, iyalai ne sun ce ka zama mutumin kirki kaza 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 kaza. Sai ba su tambaye shi akan ko in mutum ɗaya ne ba fa. Sun su ma dai sun sani mutum ɗaya kila ma abokin shi ne, duk da suke buga abokansu, to ya yabe shi. Saboda haka anan za mu dakata, da fatan Allah ka saka mu iya da alkhairi, Allah ka saka mu malaman mu da alkhairi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mu shakka Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Allah ka ji kan Sheikh Aliyu Yasin, mu ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tsirin da shirin makiya ma sadaki na fasu Boko Haram, mu ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله يا ربنا.
Alhamdulillah. Amma sai da suka raba gado da ita.
Da muka zo gobe za mu bayani akan wannan.